Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A yayin da ya rage kwanaki 50 a fara gudanar da babban zaɓe, hukumar zaɓe INEC ta ce dukkanin wani shiri ya kammala dangane da tattara sakamakon zaɓen. Jam'iyyar PDP Kano ta ce gazawar APC ta bayyana ƙarara, la'akari da kalaman ɗan takarar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na cewa rawa ya zo tiƙa a jihar Kano. Har yanzu tana ƙasa tana dabo a rikicin APC ƙaramar hukumar Kumbotso tun bayan da aka zargi wani jami'i na shirin yin ungule da kan zabo. Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Kwanaki 50 gabanin fara gudanar da babban zaɓen 2023, jam'iyyar APC ta sauya jadawalin tsarin yaƙin neman zaɓenta tare da sanya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin babban jagoran tafiyar, wanda zai jagoranci zuwa jihohi 10 na yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Cikin takardar da sakataren yaɗa labaran kwamitin ya fitar, Festus Keyamo, ya ce shugaba Buhari ya amince zai jagoranci kwamitin yaƙin neman zaɓen a jihohin Adamawa, Yobe, Sokoto, Kwara, Ogun, Cross River, Nasarawa, Katsina, Imo da kuma jihar Lagos. Dama dai wasu na cewa tun daga ranar 15 ga watan Nuwamba, wato dai sa'ilin da APC ta kaddamar da yaƙin neman zaɓenta a jihar Filato, al'amuranta suka dakata, ko da dai 'yan jam'iyyar na cewa hakan tamkar ja da baya ga rago ne. Taron jihar Kano dai ana ganin taro ne da ya bar baya da ƙura, musamman idan aka yi la'akari da kalaman ɗan takarar jam'iyyar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya zo jihar ne domin dai yin rawa, kuma ya samu abin da yake so, wato ya taka. Waɗancan kalamai dai za a iya cewa sun samu gurabe a zukatan jam'iyyun ƙasar nan, wanda wasu ke cewa kamata ya a zauna da shi a faɗa masa matsalolin jihar Kano, alabashi ya fahimci halin da jihar ke ciki. Ko da dai gabanin jin martani bari mu ɗauki kalaman Adamu Abdullahi Karkasara.
Duk wanda yake jam'iyyar APC a Najeriya, ba jihar Kano ba, a jiya ya ƙara tabbatar da cewa jam'iyyar APC ita ce za ta kafa gwamnati a matakin ƙasa da sauran jihohinmu na Najeriya. Kuma taron da aka yi na Kano jiya, Allah ya sani ba abin da za mu ce da Sanata Barau Jibrin sai dai mu gode masa, mu jinjina masa, wanda jiya duniya ta gani, duniyar siyasar APC ta gani, duniya da dukkanin wani ɗan siyasa da yake Najeriya jiya sun gano capacity mai girma Sanata Barau Jibrin. Kuma jiya ta ƙara nuna cewa Sanata Barau Jibrin zai iya zama Senate President a Najeriya, domin in ka kasa taron nan kaso 10, kaso 7 ko kaso 6 Sanata Barau Jibrin shi ya tara wayannan mutanen, saboda ƙauna da soyayya da yanda aka ringa shewa a gurin nan, kowa da magoya bayansa, amma yanda gurin nan ya nuna Sanata Barau Jibrin ƙauna da soyayya, babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa. Ta haska cewa jam'iyyar APC, Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo a jihar Kano sun samu karbuwa, kuma za su ji zaɓen su. Dukkanin 'yan majalisun mu na tarayya za su ci zaɓen su, dukkanin 'yan majalisun mu na jiha za su ci zaɓen, sanatocin mu guda uku reras za su ci zaɓen.
Guda cikin 'yan kwamitin yaɗa labaran takarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kenan, Honorable Adamu Abdullahi Karkasara. Sai dai kuma a martanin jam'iyyu, musamman babbar mai hamayya ta PDP, na cewa rashin kan gado ya tabbata a tsakar gidan jam'iyyar APC, la'akari da waɗancan kalamai na Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Wannan abin takaici ne ga mu 'yan Kano, wani mutum yana da buƙatar sa ya zo ya ce wai a kunna mai kiɗa rawa rawa ce ta kawo shi Kano. Muna da matsala ta tsaro, muna da matsala ta rashin aikin yi, muna da matsala ta harkar ilimi a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Muna da matsaloli na rushe-rushen cin ruwa da shauran dukkan abubuwa da ƙwacen waya da ake da gobarori da aka yi a jihar Kano kashi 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 kashi, an tsiyata al'umma. Amma mutumin nan ikasa faɗan mana manufarsa ko ɗaya, ya ce zuwa Kano i'i rawa. Har yanzu lalacewar mu 'yan Kano ta kai a ce mutum izo ya ce zuwa i'i rawa, kuma ba wanda zai ce da shi kanzil ya tafi kwana biyu ban ji wani ya ce komai ba. Ba so nake in magana ba, amma dai na fito na yi wannan, ina Allah wadai da wannan abin da aka zo aka yi wa al'ummar jihar Kano. Muna Allah wadai, duk abin da ya dame mu ba a yi magana a kansu ba sai maganar rawa.
Honorable Sunusi Siraja Kwankwasa kenan, sakataren tsare-tsaren jam'iyyar PDP Kano.
Wanda a nata ɓangaren jam'iyyar ADP da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ke mata takarar gwamna na cewa irin wannan gazawa na rashin gabatar da bukatun al'umma ga jagorori daga gwamnatin Kano ya sanya su ficewa tare da ƙoƙarin saita jihar idan lokaci ya yi, kamar yadda babban hadimi Honorable Faruk Malamu Sharaɗa ke shaidawa duniya.
Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kasa gaya Tinubu matsalolin Kano, kuma kowa ya san Kano tana matsalar wutar lantarki, tana matsalar ruwa, tana matsalar ilimi, hatta kanan nan in ka duba za ka cewa fitilun kan titi an kasa kunnawa, amma mai girma gwamnan jihar Kano yana zaune Tinubu ya ce ya rawa ya zo ya a Kano, an kunna masa rawa. Al'ummar jihar Kano ruwa suke nema, ya faɗi me zai wa jihar Kano idan Allah ya bashi dama. Kano tana cikin wani irin yanayi, amma kowa ya san cewar mai girma gwamna ya kasa riƙe Kano. In ka kalli kanan nan, mai girma Rabiu Kwankwaso yana kunna fitila, yau gwamnatin jihar Kano ba ta iya kunna fitila a jihar Kano, babu ilimi a jihar Kano, babu ruwan sha, asibiti ba magani, halin da ake ciki kadai ya isa. Amma kamar jihar Kano, wai dan takarar shugaban kasa ya zo Kano ya kasa faɗan abu guda biyu da zai yi Kano, sai dai a sa masa rawa wai yayi. Shi yasa nake gode wa Shaban Ibrahim Sharaɗa da ya ce matasa su tashi dogara da kansu. Idan har mutum ya dogara da kuɗi na gwamnatin tarayya, to bai samu abin da yake so. Dole dan adam ya tashi koyi sana'a ta dogaro da kai.
Babban hadimi ga ɗan takarar gwamnan Kano kenan na jam'iyyar ADP Honorable Faruku Malamu Sharaɗa, hatta a matakin ƙasa-ƙasa ma, wato dai 'yan takarar majalisar dokokin Kano, Honorable Aminu Muhammad Adam ya ce wajibi ne Kanawa sai sun yi taka tsantsan domin dai kaucewa yin kitso da kwarkwata a zaɓen wannan shekara.
Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya zo. To amma a wannan lokacin kamata yayi su elders ɗin Kano, more especially wanda suke cikin ruling party, kamata yayi su fito da blueprint ga bukatunmu da muke so. Yanzu misali, Malam Abba, akwai abu da NDLEA da NAFDAC suka fita shekara 2017, an yi ittifaki kullun kwalbar codeine miliyan 1 ake sha tsakanin Kano da Jigawa. Kuma an yi ittifaki a Kano ake sai da muggan ƙwayoyi, kamata a ce su tashi ya za a yaƙi wannan abun. Banda wannan Abba, idan ka ɗauki ilimin mu, tunda shi ilimi primary, secondary nan ce, to amma za ka ɗauki value ɗin ilimin mu na primary da secondary zero. Misali, ai 99 non engine da suke koyarwa aka kore su kuma aka replacing da 'yan siyasa, wannan ce ya rusa mana ilimi. Ya kamata su gabatar da Asiwaju wannan. Banda wannan, kowa ya sani Kano cibiya ce ta kasuwanci, amma in ka duba kasuwanci a jihar Kano bai da gata. Dan kasuwa sai ka je waje ka siyo kaya, in daga China ne, daga ina ne, custom su shigo har cikin kasuwa su zo su kama kaya, wanda ya saba ma ka'ida. Kaga kamata yayi su manyan su gaya wa Asiwaju ga bukatunmu na jihar Kano. Banda wannan kuma dams da muke da zagaye da su suka zagaye Kano sama da guda 10, a san yadda za a gyara su, a samar da iri. Wannan tabbata wannan dams in aka bi da su ta inda ya kamata, a harkar wata shinkafa, alkama, za mu ci da West Africa. Amma kaga ba a yi ba.
Ɗan takarar majalisar jiha kenan na ƙaramar hukumar Gwale Honorable Aminu Muhammad Adam. Wannan batu dai ya ɗauki hankalin hatta 'yan jam'iyyar ta APC, wanda Sunusi Kata Madobi ke cewa wancan taro daidai yake da yawan al'umma su ne kasuwa, ba wai tarin rumfuna ba, wato dai ba girin girin ba taimai.
Wancan taron fa ɗaya ɗaya ne ma masu ƙuri'a. Akwai 'yan jam'iyya na Allah da Annabi. Waɗannan kansuloli da ake wulaƙanta a jihar Kano, billahi ina ga ma sama da mutum 100 in aka yi wasa za su bar jam'iyyar nan ta APC. Saboda me? Ni suke kawo ƙorafi an hana sakin su. Nake ba su haƙuri, wallahi in na gaji kar ku raina wuya ku tafi ka. Wallahi ina son ga dillalan nan fa ba ku da yawa. Masu cin kayan nan fa ku ne fa a AC. Kar ku yadda mutanen su fushi. A ranar muke tallan APC, muke ga APC. Ba inda ake son jam'iyyar APC sama da ƙaramar hukumar Madobi.
Wai kana so ka ce taron da kuka tara wa shi dan takarar ku na shugaban kasa duk bige ne kenan?
Wallahi tallahi wasu buge ne. Akwai yan jam'iyya na gaske masu kawo ƙuri'a. Baba fa a garin ne ya ɗaukan giri. A cikin garin nan suka wahalar da baba. Kuma yan wahala wannan fa suna nan, mai samun miliyan 30, mai samun miliyan 100, mai samun miliyan 50. Mu da muke samun 200,000 ko 300,000. Ana jin hawaii mu, ana kallon mu a wawaye ko a wanda ba mu san jam'iyya ba.
Ko dai ba a yi wannan harkar da ku ba ne kuka zo kuna sukar lamarin?
Ko ai da Ni yaron Musa Ilyasu ne, in Allah na san Musa zai ci zaɓe a Madobi Local Government da Kura da garin Malam Lawan Yahaya zai ci ɗan majalisar jiha. Mu cikin garin da muke ji kansulonin sama da mutum 100 APC nake, APC nake kara, in bana APC nan ca zan bana yi.
Me haka yake nufi ga jam'iyyar taku a zaɓen da ake tunkara?
Ba a gidan wani ina zuwa Ni gaskiya nake so in faɗa, masu haƙi a ba haƙin su. Waɗannan kansuloli a ce dan jihar Kano ba wanda ake wulakanci sai wani kansila ɗan haƙin da bai taka karya ba.
Amma wane ne ya riƙe musu haƙƙin nasu?
To waye riƙe banda gwamna?
Wani gwamna?
Gwamnan Kano. Yau in ya ce a baya an baya.
Kalaman Sunusi Katan na zuwa ne a gabar da jam'iyyar NNPP ke ajiye ayar tambaya ga ahalin jam'iyyar ta APC na shin ina batun takarar jam'iyyar a matakin gwamnan Kano. Cikin masu wannan tambaya akwai sakataren ƙungiyar Kwankwasiyya Media Forum Honorable Ibrahim Mu'azzam Sanata.
Tambayar da nake so ne yi da Gawuna Garo shine, shin da gaske ne suna takarar neman gwamna a Kano ko kuma ta zama tarihi ta wuce? Dalilin wannan tambayar shine sun fara yaƙin neman zaɓen su ne a garin Gaya, tunda mai girma gwamna ya zo ya saki kalmomi masu tsada, ya ce da tarihinsa da rayuwarsa da komai nasa iri ɗaya ne da na Gawuna, har yau ba su ƙara wani motsi na takara ba. Sannan ga ɗan gata Oho dai, ga ɗan gata yana takara a Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa, ba mu ga Gawuna a gun ba, ba mu ga Garo a cikin motsin ba.
yana cewa ja da baya ga rago.
Shin me ke faruwa ne? Ana yin takarar nan ko an daina? Takarar Kano inda za a taka leda shine a Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa, domin ɗan gata da yake takara bugun ƙirji ne na mai girma gwamna. Sannan mai girma gwamna gashi zai gama gwamnati, ba gwamna, ba sanata, ba coordinator, da izinin Allah ba rep.
Amma zai zama dattijan jam'iyya kuma.
Oho dai, kuma ka gane wani abin mamaki shine mutanen da suke wancan yankin, abokansa da wanda suka taso tare, sun tama sun ce ba amfane su a wannan mulkin da ya ba. A lokacin da Tijjani Abdulkadir Jobe sun amfani da shi, mata da matasa sun ce a tsawon wannan shekarar ba abin da za a iya nuna musu. A lokacin da Tijjani Abdulkadir Jobe sun amfani da shi, 'yan siyasa da ya matsanta wa lamba sun shirya ɗaukan fansa, uwa uba kuma ga Muhuyi Magaji Rimin Gado.
Sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum kenan, Honorable Ibrahim Mu'azzam Sanata. Shi ma dai Sama'ila Murtala Zawa'i cewa yake jam'iyyar NNPP ba za ta zuba idanu tana kallon abin da jam'iyyar APC ke gudanarwa ba, a don haka wajibi ne a haɗa a bakin akwatu domin da rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa.
Tsari na rashin goyon bayan al'umma, tsari na wanda ba su da kowa a jihar Kano, su ringa nema su ringa tada hankalin al'umma a zo kamfen na mutumin da ba a ƙauna a Najeriya, ba a san sa a jihar Kano. Ku zo ku ce wai shi wani mutumin za ku kawo jihar Kano. Yau gashi kun zo jihar Kano gaba ɗaya kun tashi hankalin mutane. Akalla an yi kiyasi zuwa yau an rasa wayoyi na al'umma waɗanda aka kwata sama da waya 670 da wani taron arewa maso yamma ya zo, duk gwamnonin Najeriya da duk ministocin Najeriya da duk wanda ka sani ya zo garin nan. Anan nake so in amfani da wannan dama na gode wa injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yanda ya zo ya tabbatar da injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano. Kuma Abba Kabiru Yusuf cika shekara 60 mahaifiyarsa tana masa addu'a, ya rabu da mahaifiyarsa lafiya. Gashi bawan Allah masoyin manzan Allah, duniya ta shaida Abba Kabiru Yusuf ya samu wakilai da wazirai waɗanda suke ba shi shawara kamar irin ma karamar hukumar Gwale. Yau karamar hukumar Gwale muna shirin karɓar manya-manyan shugabannin jam'iyya a cikin jam'iyya a da mazaɓu.
Wata jam'iyya?
Jam'iyyar APC ta ƙara yin asarar mutane a satin nan.
Ko dai kun yi asara tunda an ga ɗan majalisa ya koma APC.
Jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwale ta ƙara yin asara a cikin shugabanni da cikin kokas, kuma mutane za su gani abin da muke cewa al'umma a fito a zaɓi jam'iyyar NNPP a matakin jihar Kano da matakin Najeriya.
Ismail Murtala Zawa'i kenan daga jam'iyyar NNPP. To amma hakan na zuwa ne a gabar da mabiya APC ke cewa har kwanan gobe ruwa na maganin dauɗa, la'akari da taron da jam'iyyar ta gudanar a wannan Laraba, wanda Abdullahi ɗan ɗafan shekara ke miƙa saƙon a madadin shugabancin yankin.
A madadin mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa da sakataren mulki Yahaya Bala Chalawa da shugaban hukumar ma'aikata Kamala Nasir Yahaya, muna godiya da jinjina ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da suka yi fitar dango wajen taron wannan ɗan takarar shugaban ƙasar namu Alhaji Ahmad Bola Tinubu. Wannan ya tabbatar da mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa da kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano da kuma mataimakinsa Prince. Muna tabbatar da ƙaramar hukumar Kumbotso kashi 99 mutanen tanka ne.
Taron da aka ce wai ya bar baya da ƙura.
Ai wannan taro ya bar baya da ƙura domin ya bar wa al'ummar jihar Kano tarihi cewa jihar Kano ta jam'iyyar APC ce. Kashi 99 na mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso mutanen tanka ne, ƙarƙashin jagorancin Hassan Bello Gaida ya ce a gaya wa tanka 2029 Dr. Nasiru Yusuf Gawuna za a yi a jihar Kano. Ja'in godiya da jinjina ga ƙungiyar ɗan Sarki Media Forum da uwar mu maganin kukan mu Hajiya Zainab Abdullahi Abbas da kuma woman leader ta Ɗorayi, su ma sun ba mu gudunmuwa 100 bisa.
Abdullahi ɗan ɗafan shekara kenan a APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Shi ma dai Abdulwahab Ayuba Oyoyo shigowa ya da irin waccar godiya ga ahalin APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu bisa yadda suke jika makoshin 'yan jam'iyya.
A madadin Famasi Imrana Gambo wanda yake a Dawakin Kudu a Ƙofar Kudu, babu abin da zamu ce in ka ɗauko Yusuf Shamaki wanda yake a Galadanci. Famasi Imrana, Allah ya saka muku da alkhairi da kai da Yusuf Shamaki wanda yake a Galadanci, kuka ce a zo a miƙa godiya ta musamman ga Abba Mai Fandisho da kwamitin Abba a madadin Jadda wanda aka ɗauki Mota aka bashi fito da ka riƙe motar ka da kyau, domin ga kannan ka nan suna murna, suna farin ciki a madadin iyaye da 'yan uwa da abokan arzika na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Wannan ya zama zuwan Abba Mai Fandisho alkhairi ne a wajen al'umma ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, musamman mu mazaɓar Dawaki. Babu abin da zamu ce da Abba Mai Fandisho sai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Kuma idan aka ba a sannu, wallahi tallahi kowa zai karɓi mota a hannun Abba. Shi kuma Yusuf da shi da Imrana za su ci gaba da miƙa godiya ta musamman ga Abba Mai Fandisho, ga kwamitin Abba. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba, ni ma na shigo cikin wannan godiyar. Allah ya saka kwamitin Abba da alkhairi, Allah ya saka Abba Mai Fandisho da alkhairi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan, wanda a ƙaramar hukumar Bunkure ma dai Zakari Ya'u Zakari ne ke godiya ga wakilin yankin a zauren majalisar dokoki, wato Honorable Muhammad Uba Mai Shanu.
Abin mamaki, abin godiya ga Ubangiji, Mama Uba jajirtacce ne, kuma mun ga abubuwa na siyasa. Mu ɗauni mu a daji muke yi cewar a iya Bunkure ne local government kawai muke da wannan abin din, sai gashi mun ga ta gino a ƙasa da kuma jihar Kano gaba ɗaya. Kuma sannan muna daɗewa al'umma godiya bisa jagoranci dai na wannan bawan Allah. To muna daɗewa Allah godiya bisa jagorancin shi wannan jagora. Kuma ni na yi mamaki, ba kuma zan yi mamaki ba, sakamakon al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure sun yarda da jagorancin Muhammad Uba Gurjiya, ko ina da ko ina suna murna tsayawar wannan jajirtacce bisa tsayawa da i akan wani al'amari. Ko yanzu sai mu yi wa Allah godiya bisa jajircewar ka ne, Muhammad Uba Mai Shanu, domin tsayawarka ita ta sa ka haɗa kan al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure da ita kanta mazaɓar Gurjiya. Kuma kai kawo da kake yi da kulawa da na ƙasa da kai da tausayawa ita ta baka wannan dama. Allah kuma ya kalli al'amarin da kake ya shiga cikinsa. Muhammad Uba, abubuwan da kai al'umma sun nuna ma baka yi a banza ba, domin ka tsaya ka nuna wa mutane abubuwan da suka kamata.
Zakari Ya'u Zakari kenan a jam'iyyar APC, wanda a jam'iyyar NNPP ma dai haka abin yake, domin kuwa Sani Yalo Gurjiya cewa yake sun ci gashin shugabancin ƙaramar hukumar ta Bunkure babu hayaki.
Duk ɗan siyasar da yake ƙaramar hukumar Bunkure ba wannan Alhaji Kawu Ino Gurjiya bai taimake shi ba, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Duk ɗan siyasar da yake ƙaramar hukumar Bunkure ba wannan Alhaji Uba Gurjiya bai taimake shi ba, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai gagarumin ɗaurin aure da za a yi na 'ya'yansu ranar Asabar, har shi kansa mai girma Profesa Dr. Yahaya Isa Bunkure har 'ya'yansa ranar Asabar za a yi wannan ɗaurin aure. Muna gayyata al'ummar yanki na Bunkure Kibiya, musamman hamshakin ɗan kasuwar mu na Kano ta Kudu, wanda al'ummar mu muke alfahari da shi, shine Alhaji Awwal AA Rano. Shi ma muna gayyatar sa, kuma muna gayyatar 'yan siyasa mazan mu da matan mu na yankin Kano ta Kudu zuwa wannan gagarumin ɗaurin aure da za a yi ranar Asabar. A matsayina na ɗan jam'iyyar NNPP, in gayyaci mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ɗan takarar sanata, kuma sanatan mu na gobe da yadda Allah, da shi da mai girma Turakin Rano, jarumi abokin tafiya, Right Honorable Kabiru Alhassan. In sun zo ɗaurin auren nan, sun zo don Sani Yalo Gurjiya. In ba su zo ɗaurin auren nan ba, sun watsa mini ƙasa a ido.
Sani Yalo Gurjiya kenan, wanda a wannan yanki da Umar Garabawa Rano cewa yake yanzu haka jam'iyyar NNPP ta ɗauki saiti la'akari da ayyukan Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Ina 'yan gaza gani daga Kano Central, ina 'yan gaza gani daga Kano ta Arewa. Albishirinku al'ummar Kano South, musamman 'yan yankin Ranabun Kura Kibiya, muna so mu gaya muku sai zuciyarku ta buga da wuta irin ta siyasa. Mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, garkuwan ilimi, garkuwan harkokin lafiya, jagoran gina rayuwar matasa tare da mata. A yau ma ya sauke jirginsa na kaɓakin arziki na empowerment da ya saba yi karo na 19. Mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, a cikin tenuwa ɗaya kimanin shekara 3 kacal tare da 'yan watanni ya zube wannan kaɓakin arziki na empowerment karo 19. A matsayinmu na yayyai, a matsayinmu na jagorori da muke magana da yawun talakawa, mun raɗawa Turakin Rana suna Baba Mai Empowerment. Mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, a matsayina na makogaran talakawar Ranabun Kura Kibiya Kwata, suka ce a isar maka da saƙon godiya bisa yadda kake shiga cikin al'amarinsu.
To amma Umar Garabawa ranar na furta hakan ne a gabar da Aminu Himma Kibiya ke godiya ga shugabancin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure bisa ƙoƙarinsu na haɓaka jam'iyyar ta APC.
Muna godewa ciyamomin masu albarka na yankin ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, musamman Honorable Dahir Muhammadu Ruwan Kanya, ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Rano, tare da zababben ciyaman na ƙaramar hukumar Kibiya, Honorable Alkasim Abdullahi Shike, tare da zababben ciyaman na ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Abdurrahman Nadawa Barkun, domin ina mai tabbatar ma sun tsaya kai da fata wajen tabbatar da ci gaban jam'iyyar APC a yankin ƙananan hukumomin Kibiyar Rano da Bunkure. Da yardar Allah kuma za mu yi nasara. Muna godiya ga Kashim Shettima bisa ziyartar ƙaramar hukumar Rano a wannan lokaci. Mun ga ɗimbin al'umma magoya bayan jam'iyyar APC. Wannan ya tabbatar da jam'iyyar APC za ta yi nasara. Muna godiya ga zababben shugaban ƙaramar hukumar Rano, Honorable Dahir Muhammadu Ruwan Kanya, bisa ƙoƙarin tabbatar da ci gaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Rano. Idan ka ga yadda Kashim Shettima ya ziyarci ƙaramar hukumar Rano, in ka ga yadda ɗimbin al'umma suka cika a ƙaramar hukumar Rano, kai ka tabbatar da cewar jam'iyyar APC tana ƙanshin ɗan goma a yankin ƙananan hukumar Kibiyar Rano da Bunkure. Yan ciyamomin namu masu albarka ba za su taɓa barin talakawa ba tare da ƙuri'unsu ba. Kowa ina da rajistar zaɓen.
Aminu Himma Kibiya kenan daga APC kudancin wannan jiha. A ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, ɗan takarar majalisar tarayyar yankin na jam'iyyar NNPP, Honorable Muktar Umar Yarima ne ke ci gaba da rabon magani haɗi da ganin likita kyauta. Cikin waɗanda suka amfana akwai Hajiya Ramatu Abdullahi.
Taro ne na bada magani na taimakawa bayan Allah. Kyauta ake badawa saboda a taimaki bayan Allah. Duk kyauta ake ba su fi sabilillahi, yayi ne domin Allah ba domin siyasa ba. Ai aikin su ne wannan, sun saba. Wallahi ina fama da ulcer da ciwon baya, shine nazo aka taimaka min aka bani, kuma na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa a dace, Allah ya jagora. Baban mijina can ita ma na kawo ta kuma an duba min ita sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a dace, Allah ya biya su.
Ramatu Abdullahi kenan daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Daga ƙaramar hukumar Warawa kuwa, Kabiru Ado ‘'Yan Giza aka jiyo na bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP tare da kome jam'iyyar APC.
Ina so in miƙa wata muhimmiyar godiya ta a matsayina na ɗan Kwankwasiya a jiya, amma a yau ina jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Kuma muhimmin saƙona, babban abin da irin jayo ne ya ɗauki hankalina da kuma hankalin 'yan uwa matasa. To tsakani ga Allah, ɗan majalisar ƙaramar hukumar Wara Labaran Abdu Madari mutum ne muhimmi wanda ya kamata duk wani matashi da yake ƙaramar hukumar Wara, ba ma ni ba, to izo idafa wa Labaran dan Labaran i koma majalisarsa, dan abin da iyin kuro da shi namu na matasa da ike yi mana, to lillahi wa rasuli shi wannan abin ɗaya ɗaya kun cikin mu mafiya yawa suna nan masu rinjaye, na tabbatar suna kishin wannan abu. Wannan abu ya musu daɗi da ɗan majalisa ike yi a ƙaramar hukumar Warawa da babbar mazaɓata ta 'yan gizo, domin ni ga naune ba jiyau bane, dan ina yin wani alfahari mishimmi abin da ya faru akan iyalinsa Zakiyar Audu Madari da ta shiga mazaɓar Katarkawa ta je ta ɗauko wani bawan Allah wanda ike da larura ta sawu, a yanzu haka yana asibiti yana karɓar magani. To kaga irin waɗannan abubuwan a dukkanin mai hankali da tunani ya kai duba da ihanga ihango iga cewar to Labaran fa mutum ne mai son ci gaba.
Kabiru Ado ‘'Yan Giza kenan, sabon ɗan jam'iyyar APC. Buleka Santoriya ta Arewa, yankin da dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo da yaba wa wakilcin Sanata Barau Jibrin a zauren majalisar dattawa.
Lokal gamman 13, mu ba mu yi zaɓen tumun dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Lokal gamman nan 13, kowace an mata university, kuma kowace an sa mata wutar lantarki, kuma kowace an sa mata ruwan famfo, kuma kowace an mata tiyata irin na Abuja. Saboda haka jayin Kai ba Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya, wato babu sanata irin Honorable Barau Jibrin Kau.
Baba.
In ma da akwai to su huɗu ne. Najeriya gaba ɗayanta za a yi makarantar kimiyya da fasaha guda huɗu, amma sai da ya ƙoƙari ya ɗauko guda ɗaya, kuma ya kawo ta Kano, Kano ma Santoriya ta Arewa. Kaga guda ɗayan nan ba Kano ba kurin, kowace jiha in ɗalibi yana so ya karatun kimiyya da fasaha sai ya zo Kano, ya zo Santoriya ta Arewa, ya je Kabo.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC arewacin wannan jiha, APC da a ƙaramar hukumar Kumbotso ke ci gaba da fuskantar cari tun bayan da aka hangi wani jami'in gwamnati da wata launin hula Cikin masu ƙorafin dai akwai matashi ɗan na Audu Gidan Shanu.
Takardar ƙorafin nan da aka kawo mana a ƙaramar hukumar Kumbotso akan jami'in gwamnatin nan wanda aka hange shi da launin wannan hular su ne magoya bayan su nuni 2023 sai sun yaƙi jam'iyyar nan ta APC. To muna kira da shugabancin jam'iyya ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas ɗan sarkin jikan sarki da mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan takarar gwamna da shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano da yaƙi sai da kwamanda Murtala Sule Galadima Garo. Wannan takardar muna dab da mu je mu gabatar da ita a shugabancin jam'iyya na jihar Kano, musamman ya zama lallai a zo a ɗauki mataki akan jami'in gwamnatin nan a ƙaramar hukumar Kumbotso, domin mu ba zai yiwu na ƙasa ƙasa muna kishin jam'iyyar nan, burin mu nasarar jam'iyyar nan, amma a ce a hangi jami'an gwamnati a ƙaramar hukumar nan suna sa wannan hular mai launin waɗancan mutanen wanda burin su yaƙi aikin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi a jihar Kano. Mu fa burin mu jam'iyyar APC ta samu nasara, kar a ƙara kwatanta abin da ya faru a baya, tarihi ya maimaita kansa. Akwai lokacin da Nasiru Jiko yake takarar ciyaman aka haɗa aka kada shi, akwai lokacin da Umar Balla ya yi takarar majalisar tarayya aka haɗa aka kada shi. Kuma zarge-zargen da muke waɗannan mutanen irin abubuwan da suka shigo da shi na wannan salon wancan karan ma abin da suka shigo da shi.
Ɗan na Audu Gidan Shanu kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma gabanin mu sallama, wannan teburi na taya murna ga ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Muhammad Uba Mai Shanu, bisa angon cewa da zai yi a wannan Asabar da misalin ƙarfe 10 na safe a garin Gurjiya da ke yankin ƙaramar hukumar Bunkure, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.